Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan adaidaita, babi na shida. Farin cikin maraya ba ƙaramin abu ba ne. Wallahi zan siyar a yau ba sai gobe ba. Zan je wajen Alhaji Audu gobe za mu daka sakko mu tafi. Ta faɗa cikin tsoro da karkarwar baki, don tsoron tana magana da mala'ikan mutuwa, har da sakin fitsari a zaunen. Sai da ta tsorata sosai ya tabbatar ta tsorata sannan ya ce, "Ki rufe idanuwanki ki yi sujuda saboda kar guguwar ɓacewata ta tafi da ke." Tun kan ya ƙarasa faɗa Iya ta durƙushe ta yi sujudar, idanuwanta ɓam a rufe, leɓɓanta kaɗai sun fahimci halin da take ciki, saboda karkarwar da suke, suna haɗuwa da haƙoranta. Ta saman bayanta ya lallaɓa ya tsallaka ya silale ya fice daga gidan baki ɗaya. Kayan ya je ya mayar wa mai su. Tun da ta yi sujudar take ta faman istighfari, har Jabiru ya dawo har zuwa lokacin ba ta tashi daga sujudar ba. Da sallama ya shigo yana ƙwala mata kira, yana cewa ga batir ɗin da ta ba shi kuɗi ya siyo. A kiɗime ta ɗago ta sauke numfashi, batir ɗin ya saka ya kunna fitilar haske ya gauraye ɗakin. Ta haɗa gumi sharkaf tamkar an sheƙa mata ruwa, har jikin hijabin nata. Iya lafiya dai kika ɗago baki sallace ba ke da kike sallah? Jabiru baka ga kowa ba? A ina Iya? A'a shi kenan a bar kaza a cikin gashinta. Maza ina so za mu fita da kai fita cikin sirri. To Iya ai dama da ke muke sirri babu wanda zai ji. Jabiru za mu tafi gidan Alhaji Audu. Mai za mu yi a can Iya? Bakinka alaikum Jabiru. Da to ya amsa mata, don ba ya son jan maganar, tunda ya san mai za su je yi. Babu wanda ya lura Iya da Jabiru suka bar gidan, sai gidan Alhaji Audu. Bayan ta sanar da su Baba kar su je ta fasa siyar da gonar. Sun tarar da Alhajin a falonsa. Bayan matarsa ta musu iso aka fita aka bar Iya da Alhaji, sai kuma Jabiru da yake zaune a gefe. Bayan an gaisa Iya ta ce, "Alhaji na zo da wata magana ne dama, amma ina fatan ka amince mini ka taimaka ina cikin matsuwa." An zo wajen da nake son a zo, cewar Alhajin a zuciyarsa. A fili kuma sai ya ce, "Babu komai Ansai ai in dai ina da hali zan miki." Ya faɗa cikin kwantar da murya don ya gama gano lagonta. Jabiru kuwa sai dariya yake a zuciyarsa, ganin cikin ruwan sanyi burinsa zai cika. Dama magana nake so na maka akan gonar gadon nan da ka je da maganar ta ranar nan. Haba ai babu komai tunda noma ta kuke yi, ki bari wata rana idan kuka tashi siyarwa sai a siyar. Ban tari numfashinka ba, amma na zo ka karɓi jinginar ɓangarena a cikin gonar, ka ba ni kuɗin sai kake noma ɓangaren nawa, amma kuma idan na mayar maka da kuɗin sai ka mayar mini da gonar. Ina cikin buƙatuwa, kuma kar wanda ya ji maganar nan a sirri nake so a yi, kar wanda ya sani. Don gobe asubanci zan yi mu bar garin nan ni da Jabiru, ba tare da kowa ya sani ba. Gaskiya hakan ba zai yiwu ba. Na shiga uku ne Ansai shi kenan mala'ikan mutuwa zai zo ya ɗauki raina, in har ban cika wa marayan nan burin ba. Wayyo Allah ka kawo mini ɗauki. Ta faɗa a zuciyarta, tana jin faɗuwar gaba, don ba ta son ta mutu yanzu. La haula wala quwwata illa billah. Haƙata ba za ta cimma ruwa ba kenan. Duk abin da na yi ya tashi a banza kenan. Jabiru ya faɗa a zuciyarsa kamar ya yi kuka. Tunda Iya ta dage tana ta ba shi haƙuri, don ganin bai hana ba, don ba ta son ko kaɗan ta mutu. Shi kuwa Jabiru ya san dalilin da Iyar ta nace a kan cewa sai an karɓi jinginar gonar. Sai dai na karɓi jinginar duka gona, amma ba wani ɓangare na gona ba. Idan har kin dawo da kuɗi a mayar muku gona, idan ba ku kawo ba gona ta zama mallakina. Shiru Iyar ta yi tana nazari, ganin in ta ba da gonar duka da mai za suke noma suna cin abinci. Amma tsoron kar mala'ikan mutuwa ya zo ya tafi da ranta, sai ta amince, babu musu. Don tana ganin idan har suka bar garin da kuɗin hayar adaidaitar za su tara, su kawo a biya kuɗin gonar. Naira miliyan 3 ya ba su, don dama ya gama sanin wurin, don ranar nan har cewa su Baba Mamman ya zai ƙara a kan Naira miliyan 3 ɗin, amma suka ƙi. Hannun Iya har karkarwa yake ta saka ta riƙo jakar miliyoyin kuɗin, don dama shi ɗan kasuwa ne, kuma bai fiye ajiye kuɗi a banki ba. Babu wanda ya san sun dawo gidan, haka suka lallaɓa suka koma gida. Babu wanda ya san wainar da suka toya. Da za su tafi ne ma ya kirawo matarsa don ta zama shaida, sai takarda da ya ba Iya ta saka hannu alamar ta karɓi kuɗi. Da dare Iya a kan jakar ta yi rubda ciki a kai daga ita har Jabiru, babu wanda ya yi barcin kirki. Don Iya ko barci ɓarawo ya ɗauke ta a tsorace take farkawa, hannunta damƙe da jakar, amma a ranta ko da na sani ba ta yi ba, na bayar da jinginar gonar.
Sai dai tana da yaƙinin Jabiru zai tara fiye da kuɗin a sana'ar adaidaitan, wanda za su dawo da shi su mayarwa da Alhaji Audu ya mayar musu da gonar, tun kafin ma damuna ta yi. Hakan ya sanya ta ce za su yi asubanci domin zuwa birnin Kano, a can za a siyi adaidaitan a nemi kuɗi a can. Ta san muddin ta zauna dole 'ya'yan za su samu labarin abin da ta yi, amma idan ta bi Jabirun suka tafi tunda bai san ko'ina ba, kamar yacce ita ko Kanon ma ba ta taɓa zuwa ba, tana dai jin labarinta, kuma haka mala'ikan ya ba ta umarni a kan su tafi birni tare. Jabiru kuwa ransa fari tas, yana jinjina wa kaifin ƙwaƙwalwarsa da ta sama masa mafita a kan cikar burinsa cikin sauƙi. Da asuba, Iya a kiɗime ta sauko daga saman gadon nata, tana ƙanƙame da jakar kuɗin don ko kaɗan ba ta cikin kwanciyar hankali. Gani ma take kamar dai ɓarayi za su zo su ɓirma mata wuƙa su ƙwace kuɗi. A haka ta kwana cikin taraddadi. A hankali ta shiga tashin Jabiru tana masa magana raɗa-raɗa. "Kai Jabiru, tashi mu san inda dare ya mana, kar gari ya waye asiri ya tonu, a samu matsala," ta faɗa masa lokacin da ya tashi zaune. "Don aradu ban shirya mutuwa ba yanzu, duk da daman mutuwar ba wai ana mata shiri ba ne, amma gwara dai in zauna in yi istigfari, sauran laifukana su wanku," ta faɗa a zuciyarta, lokacin da tunanin mala'ikan mutuwar da ya ziyarce ta jiya ya faɗo mata. Ba ta san cewa Jabiru ne ya yi mata iya shege irin na yaran zamani ba. Jakar kuɗin ta zazzage ta yi wani ɗauri da wani ƙaton ɗankwali a ƙugunta, ta kwashi kuɗin ta ɗura a ciki. Da yake kuɗaɗen suna ɗaɗɗaure da ƙyaure, sai ya zamana saitin mararta ya yi tozo, kamar mai ciki, saboda kuɗin da kuma tudun ɗankwalin da ta loda. "Iya, ya kika cire su daga jakar?" "Kai tun kafin a haifi uwar mai sabulu barbela take da farinta, yo har a nuna wa na rigingine farin wata? Ai ka san an ce mugu shi ya san makwancin mugu. Yanzu idan muka tafi da su a jaka ɓarayi za su iya tare motarmu, amma idan na saka a cikina na yi dabarar mu ta manya, Allah za su yi tunanin ko juna biyu ne." "Haba Iya, tsofe-tsofe da ke za a ga wani juna biyu? Kai Jabiru, bar ni in mutu maza su kai ni ba mata ba. Wannan dabarar da ita za mu tafi, don haka mu lallaɓa mu bar gidan nan, Allah zai kai mu lafiya, ka san Bahaushe ya ce dogaro ga Allah jari ne," ta faɗa tana kallon ɗakin nata ta cikin hasken farin wata. "Allah sarki ɗakina, saduwar alkhairi, sai na dawo, na san lokacin da za mu dawo da kuɗi dumu-dumu a jikinmu, wataƙila ma sai dai a gina mini ɗakin siminti, amma kai ba zan sa a rushe ka ba, zan bar ka ko don tarihi," ta faɗa a ranta tana leƙo waje don tabbatar da ba kowa. Haka suka lallaɓa suka bar gidan Jabiru yana riƙe da wata babbar leda mai ɗauke da kayansu kala bibbiyu. Tun da suka fito suka nufi bakin kasuwar ƙauyen, sai dai babu wata mota da za ta tashi tunda lokacin da duku-duku ne, ko sallar asuba ba a shiga ba. Jabiru ne ya je ya tado wani abokinsa mai hayar mashin, don dama ko da sun hau motar ma a tashar garin nasu babu wacce za ta kai su Kano, kawai dai za ta kai su garin da za su samu motar ne. Su duka biyun suka hau mashin ɗin, da yake abokin Jabirun ya ji kuɗi da za a ba shi mai tsoka, da yake Iya ta ɗaukan musu kuɗi a cikin kuɗin gonar, lokacin da suka je garin Ɗirani an fito daga sallar asuba, don haka a tashar ya sauke su. Iya ta ba shi kuɗinsa yana murna, ta kuma ba shi saƙo wajen su Baba Umaru a kan ya sanar musu tana cikin ƙoshin lafiya, kuma duk abin da Alhaji Audu zai faɗa musu dangane da gona gaskiya ne, sai dai ta nannage shi a kan cewa ba zai faɗi saƙon ba sai da yamma. Ita ta yi hakan ne don kar su daɗe ba su dawo ba, su kuma su Baba su ƙaryata Alhajin, duk da tana da yaƙinin dawowarsu da wuri, saboda Bahaushe ya ce fata na gari lamiri. A tashar suka yi sallar asuba, gari na wayewa aka fara lodi. Su Iya ne farkon shiga motar, amma tun kan su shiga ta sanar da direba cewa ba za ta biya wa Jabiru kuɗin mota ba, mai mota kuwa ya ce ba zai ɗauke shi a kyauta ba. Ko da Jabirun ma ya ce ta biya sai ta ce, "Kai Jabiru ba ka da hankali, ka san dai kuɗin arincaɓa ne, idan muka taɓa kuɗin nan da yawa aka zo bai isa ba fa, daga ni har kai babu wanda ya san kuɗin arincaɓar," ta faɗa masa cikin raɗa, don haka shi ma sai ya yarda. Da mota ta cika Iya ta garƙame Jabiru a kan cinyoyinta, ko da mutane suke ce mata ya yi girma ta riƙe shi a cinyarta sai ta ce, "Ni an sai na ga ɓatan nono a ƙirjin budurwa, ku dai 'yan adam ba kwa mutuwa ɗakinku sai ta wani, ai dama na san a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. To Jabiru. Jabiru dai jikana ne, Kuma da kuke batun na ɗora shi a cinya, nawa ma Jabirun yake yaron da ba a daɗe da yaye shi ba, ta faɗa tana sababi. Babu wanda ya ƙara cewa komai. A haka mota ta tashi ta kama hanyar Kano ta Dabo tumbin giwa. Tun da tafiya ta yi nisa sai idanun Iya suka raina fata, saboda ƙagewa da ƙafafuwanta suka yi, domin Jabiru ya yi barci duk jikinsa ya saki, amma a haka ta daure, duk da iskar da ake yi ta haɗa gumi sharkaf, ga yunwa babu abin da suka ci. Kano. Tun da motarsu ta shigo garin Kano bakin Iya yake a sake kamar layar mai tafiya, ganin garin cike da motoci da mashina ga adaidaita sahu sai kuma jama'a kamar me. Na shiga aljanna na maƙale ni an sai. Haƙiƙa Bahaushe ya yi gaskiya da yake cewa, zo mu ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Don Allah haka dama Kanon take? Wallahi yacce ake ba da labarinta ta wuce nan. Kai jama'a, ji yadda motoci suke tari-tari babu adadi, ta faɗa a fili tana riƙe da haɓa. Mamaki ya cika ta. Duk abin nan da ake Jabiru barci yake, bai san wainar da ake toyawa ba. 'Yan cikin motar kuwa sai dariya suke jin kalaman Iya. Jabiru, kai Jabiru, kai tashi da Allah can kai sai barci kamar kasa, ta faɗa tana daka masa duka don ya tashi, har take kallo ita kaɗai. Ƙarar hon na motoci da mashin da hayaniyar jama'a su ne suka sanya Jabiru wartsakewa, ya saki baki da jajayen idanuwansa na masu barci, yana bin garin da kallon mamaki. La Iya, kin ga adaidaita sahu, wallahi sak yacce aka bani labarinta, kuma iri ɗaya da ta hoton littafin nan, ya faɗa da ƙarfi yana nunawa ta windo, bakin nan a washe kamar gonar auduga. Don Allah Jabiru ka ce har ka hangi arincaɓar, a ina take? Iya ta faɗa tana ɗaga idanuwanta don ta ganta, don duk wannan faɗi tashin da take bata san ma ya adaidaita sahun yake ba, don bata ma taɓa gani ba ko da hoto kuwa. Haba Iya, duk ga su nan sun cika garin ko'ina, su ne fa waɗannan ruwan ɗorawar, masu kamar mota, ya faɗa daidai lokacin da direba ya faka motar a bakin tasha, don ba cikin tasha zai shiga da su ba. Wajen kuma iya ganinka masu adaidaita sahu ne, sun lailaya adaidaitan. Tun da aka buɗe motar kowa ya shiga fitowa, amma Iya gaba ɗaya sai jikinta ya yi sanyi, ga sanyin da ƙafafuwanta suka yi saboda zaman da Jabiru ya yi a kanta, ga shi har lokacin mamaki ya mamaye mata zuciya na ganin adaidaitan, a haka ta fito. Baba, adaidaita sahun ne? Wani matashi mai neman fasinja ya tambayi Iya. Hajiya, ina za a kai ki? Wani ma daga gefe ɗayan ya zo yana tambayar Iya. Ita kuma ta saka hannu biyu ta dafa cikinta don ita ganin jama'ar garin ma duk sai hankalinta ya tashi. A nata ganin mutane sun yi yawa, garin ma ya yi girma. Jabiru, yanzu dama a kan wannan abun ne ka sanya na ɗaga hankalina, na rinƙa tada zaune tsaye, duk don ganin ka mallake shi. Jabiru, a kan wannan abun ka sanya na siyar da gonar gadon da muka gada wajen Malam ni da su Umaru. Wai me ya kawo wannan maganar ne Iya? Kin manta ni da kaina na ce ki bari sai ta sauko, ke da kanki kika ce mini mu je jiya wajen Alhaji. Kuma dama ai haka adaidaitan take. Yo mene ne ma bai kawo ba? Yanzu a ce saboda wannan abun mai ƙafafu uku ne na siyar da gonar gado. Ka san yacce gonar gado take kuwa? Wannan abu raɗinɗin a kife kamar wani kunkuru, sai wani shegen labule da ake sakawa kamar ana munafurci a ciki. Kana ganin masu hayar arincaɓar ma, yacce ka san almajirai, sai suna bi jama'a suna fadanci, kafin su samo fasinja. Ni ba na ɗaukar wani abin kirki ne. Abin arziki duk tunanina zai yi shige da jirgin sama. Ni wannan abin ko burge ni bai yi ba, shi ya sa ma ko farkon shigowarmu garin nan idanuwana suna maƙale a kan motoci da mashina, sai kuma mutane da nake kallo. Don ni wannan abin ma da na gansu wallahi a tunanina motar lodar agwagi da talo-talo ce, ta faɗa tana rushewa da kukan takaicin an rabo ta da gida, ga takaicin ganin adaidaita sahun ba yadda ta tsammata ba. Haba Hajiya, ya za ki zo nan ki cika mana kunne da kuka, kamar dai ana zaman makoki? Wani matashi ya faɗa yana kallon Iya da ke tsaye da Jabiru yana ba ta baki. Kai ina ruwan biri da kada? Iya ta jefa masa tambayar tana hararsa. Dama babu, amma kuma ki sani, nan wajen ba wajen kuka ba ne, gwara ku je gida ki samu wuri ki zauna. Kowa dai ya san wajen nan ba ya rasa 'yar daba da ɓarayi masu ƙwace. Dididindim gaban Iya ya ba da wani sauti, don ta tsorata sosai da ya ce 'yan daba ne da masu ƙwace, don ba ta manta da karonsu da wanda suka raba ta da sarƙar murjaninta ba, bare kuma yanzu da take ɗauke da maƙudan kuɗi, in aka ƙwace mata an taƙaice ta.
Don Allah yaro ka yi haƙuri da kalamina, dama mu baƙi ne a garin nan, babu inda muka sani, babu kuma wanda muka sani, ka taimaka mana don Allah. Iye tab, sai dai ku biya mu je gidan da nake kwana, amma fa gaba ɗaya maza ne a gidan sai mata maza. Zan biya yaro, kuma batun maza ma ka ajiye a gefe, na san duk ba su fi jikokina ba, mata maza kuma ai su ma halittar Allah ne. Zan biya na sati guda kafin in samu in fara wanke-wanke da shara, sai in rinƙa biya duk wata. Haba Iya, wane wanke-wanke kuma? Jabiru da bai san manufar Iya ba da ta faɗi hakan ya tambaya. To ina ruwanka, ita ma ai sana'a ce, kuma ma ke samun abin zubawa a bakin salati. Iya ta faɗa jin Jabiru zai mata ɓaramɓarama, don ta san zai iya nunawa akwai kuɗi a jikinta a je a murƙushe ta a ƙwace cikin dare. To kya samu kike kwanan dai, amma batun wajen aiki sai dai ki fita ki nemo da kanki, wannan ba abin damuwa ba ne, ta faɗa a fili, a zuciyarta kuma sai ta ce, mun kawo kanmu ne an sai. Yanzu muna zaune a cikin mutunci da sutura amma mun zo wajen kwana ma zai gagare mu. Ni ban san me ya ɗauki hankalina ba ma ban yi tunanin mazauni ba, ta faɗa a zuciyarta, tana ɗan jin da na sanin tahowar, amma kaɗan, don har yanzu ba ta saduda ba, don ta ci alwashin cika wa Jabiru burinsa, duk da dai ta ga adaidaita sahun ba kamar yacce ta tsammata ba. Yana gaba suna biye da shi a baya, Iya kuwa sai aika wa Jabiru harara take, tana masa kashedi da idon, wanda shi ko kaɗan bai gane manufar hakan ba. Ita kuma tana masa hakan ne don kar ya yi suɓul da baka wajen bayyana dalilin zuwansu Kanon da kuma abin da suka riƙo, don ta san ba ƙaramin aikinsa ba ne. Ɗan sahu ya kira ya faɗa masa inda zai kai su, suka shiga, amma Iya da ƙyar ta shiga. Sun zauna shi abokin tafiyar tasa a aljihu ya zauna, wato can kusa da direban, a bayan kuma Iya da Jabiru.
Mijinki ne yake bibiyar matan banza a waje, ko kuma wata ce a waje take so ta ƙwace miki mijinki, ko kuma baƙar kishiya gare ki mai biye-biye. Uwar miji ce matsalarki ko kuma dangin miji. Idan kina fama da waɗannan matsalolin, wannan maganar taki ce. Na zo muku da wani sirri na mallaka mai taken raƙumi da akala. Sunansa kaɗai ya isa ya fallasa miki sirrikan da ke cikinsa. Idan har kin san mijinki yana fita ya nemi matan waje ko kuma wata ce ta ɗauke wa mijinki hankali, to ki yi amfani da wannan raƙumi da akala. Yanda kika tsani mutuwa, haka mijinki zai ji ya tsani ko da jin labarin zina ma, balle aikata ta. Haka zalika ba kowane namiji ba ne don yana kula mata yana aikata zina ba. To ko da a ce kula-kulan matan yake, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, zai ji hankalinsa gaba ɗaya ya dawo kanki ke matarsa ta gida. Idan ma baƙar kishiya gare ki, ta hana ki sakat ke da mai gidanki, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, to ko bokanya ce ta haife ta, sai ta ganki ta ƙyale ke da mai gidanki. Ina kuma macen da saurayinta ya yaudare ta bayan ya santa a ‘ya mace ya juya mata baya. To ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan ki sha mamaki. Ina kuma macen da dangin miji ko uwar miji ta hana ta sakat ita da mai gidanta. Ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan shi ne maganin matsalarki. Idan har kina fuskantar wulaƙanci, cin mutunci, barazana a cikin gidan aurenki, ko kuma kina da wata matsala da kika kasa gane kanta ko kuma warware ta, ki yi amfani da raƙumi da akala. Insha Allahu zai warware miki duk wata matsalarki ta gidan aurenki. Idan kuma mijinki ne baya jin daɗin mu'amala da ke a ɓangaren kwanciyar aure, ki yi amfani da raƙumi da akala domin yana saukowa da mace ni'ima da kuma ɗumi, sannan yana ƙara wa mace daɗi. Ga masu buƙatar sirrikan mallakokinmu iri daban-daban, za su iya tuntuɓar mu domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, Za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.